Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 27. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects da nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Humaina ce ta sako falon jin shigowar mota. Kallon su ta shiga yi da ɗaya da ɗaɗɗaya daga inda take tsaye, duk da ba ganin fuskokinsu take yi ba. Alamin ya haɗe rai ta ƙaraso cikin falon, idon ta ya sauka kan Jasmine. Tsayawa ta yi, gaban ta ya mugun faɗuwa tana kallonta. Junaid ya ce, "Am, kin ganta ko? Ita ce za ta dinga taya ki kwana, ana kiranta da Bibi." Wani kallo Humaina ke mata, can ta yi dariyar rainin hankali ta ce, "Ko kuma placenta ba?" Lokaci ɗaya ta haɗe rai ta ce, "Ita mahaukaciyar ce za ta dinga taya ni kwana?" Tare da Alamin ya ce, "Kar ki kuma kiranta da mahaukaciya." Hararsa ta yi ta ce, "To ni dai ba za ta zauna a gidan nan ba. Kai ka yi auren mana, ka kai ta gidanka mana." Sai kuma ta fashe da kuka ta haura sama da sauri. Junaid ya kalli Al'amin, Al'amin ya yi tsaki ya ce, "Wallahi dama bare kawai aka sama maka da wannan 'yar tashar. An haɗa ka da bala'i kawai." Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe jiki ba ƙwari ya bi bayanta. A hankali Jasmine ta miƙe ta dawo kusa da Al'amin, ta durƙusa kusa da shi cikin sanyin murya ta ce, "Uncle, ni ka kai ni gida gun mami." Sunan da suke kiran Dr. Sumayya da shi kenan. Shiru Alamin ya yana kallon ta, ta ɗan taɓa hannunsa ta ce, "Uncle." Ifta ido ya da sauri ya shafa kansa a hankali ya ce, "To zan kai ki." Zaunawa ta yi nan ƙasa kusa da shi tana kallon shi. Murya can ƙasa ta ce, "Uncle, me meaning ɗin mahaukaciya?" Shiru na yi, nan ma yana kallon ta, ta buɗe manyan idonta ta ce, "Idan mun je gida in tambayi Farida." Murmushi ya yi ya mata haɗe da gyaɗa mata kai alamar e. Kwance Junaid ya same ta tana kuka a ɗakin, ya ƙarasa ya zauna kusa da ita ya ɗago ta. Tura shi ta yi ta shiga yi cikin kuka tana cewa, "Ni ka ƙyale ni." A hankali ya ce, "Kin ji, ki saurare ni Humaina, ba fa mahaukaciya ba ce." Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Na ce ka ƙyale ni dai." Sakinta yana kallon ta, ta koma ta kwanta tana ci gaba da kukanta. Miƙewa ya fita daga ɗakin ya koma falo, Alamin da ya kallonsa kawai yake, bai ce komai ba. Junaid ya zauna ya shafa kansa ya ce, "Shikenan, za ka iya tafiya idan tafiya za ka yi." Alamin ya ce, "To gimbiyar taka ta yarda kar in tafi in bar 'yar mutane ta kashe ta kana kallo." Junaid ya ce, "In za ka tafi ka yi tafiyarka kawai." Miƙewa Al'amin ya yi yana kallon Jasmine ya ce, "Baby, za ki tsaya a nan har in dawo, kin ji?" Kallonsa kawai take, ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Kin ji?" Idonta ne ya cika da hawaye, a hankali Al'amin ya ce, "Kuka kuma?" Shi dai Junaid kallon su kawai yake. Alamin ya ciro hanki ya miƙa mata ya ce, "Ba zan daɗe ba zan da, kin ji?" Karɓa ta yi ya miƙe ya kalli Junaid. Sannan ya fita daga falon. Kallonta kawai Junaid ke yi kanta a ƙasa tana wasa da fingers ɗinta. Can ya miƙe ya kullo ƙofar, sannan ya da ya ɗau jakar kayanta ya ce, "Tashi mu je." Miƙewa ta hankali tana kallon shi, ya ɗan yi mata murmushi ya ce, "Biyo ni." Daga haka ya nufi stairs ta bi bayan shi. Ɗakin da ke kusa da na Humaina ya buɗe. Ya shiga, ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon ɗakin. Juyawa yana kallon ta ya ce, "Shigo mana." A hankali ta shiga ɗakin ya rufe ƙofar. Kan gado ya ajiye jakarta ya buɗe closet ya ce, "Ya ajiye kayan ki duka a nan, kin ji?" Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai bai nuna mata ƙofar bayi ya ce, "Ga toilet nan." Kallon ƙofar ta yi ta gyaɗa masa kai ya ce, "Kina jin yunwa?" Girgiza masa kai ta yi, da ganin ta kasan a tsorace take.
Ya murmushi ya kunna mata tibin ɗakin ya ce, "Ki zauna ki kallon ki ko?" Ta gyaɗa masa kai, ya juya ya fita daga ɗakin ya rufe mata ƙofar. Da sauri ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Yana tsaye bakin ƙofar Humaina ya juyo yana kallon ta. Dawowa ya ce, "Ya aka yi?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina jin tsoro." Shiru yana kallon ta, ta buɗe ƙofar sosai ta koma ta zauna a ɗakin. Ɗakin Humaina ya ƙarasa ya buɗe ya shiga ya same ta. A lokacin tana kuka ya rungume hannayensa yana kallon ta. Can ya ƙarasa kusa da gadon ya zauna ya ce, "Ke yanzu ba za ki iya cin arziki, ba za a iya cin arziki a gunki ba ko? Ba za ki yi taimako ba. Kwana biyu kawai za ta yi taɓar gidan." Ko kallonsa ba ta yi ba ya ɗago ta ya rungume ta ya ce, "Please mana. Za ta bar miki gidan nan ba da daɗewa ba. Ba tsayawa za ta yi na dogon lokaci ba." Tura shi ta yi tana so ta ce ba ta so kuma ni ka rabu da ni. Haɗe rai ya sake ta ya miƙe ya ce, "To wai gidanki ne nan ɗin ko a kanki take zaune?" Ɗago kai ta tana kallon shi watsa mata wani kallo ya juya ya fice daga ɗakin. Wani sabon kukan ta fashe da shi har da shashsheka. Ɗakin sai ya koma ya kwanta ya tunanin anya hukuncin da ya yi na kawo Jasmine gida ya yi daidai kuwa. A aka kira sallar azahar yana kwance miƙewa ya daga ƙarshe ya shiga bayi. Ya ɗauro alwala ya fito nan ɗakin ya yi sallah. Yana zaune kan darduma bayan ya idar aka danna bel ɗin gidan. Miƙewa ya fita lokacin ɗakin da Jasmine ta buɗe yake. Falo ya sauka ya buɗe ƙofa, Fatima da Khadija ne bakin ƙofar. Rike da flas ɗin abinci gaishe shi suka yi, ya karɓa ya ce, "Mun gode, ku da mutan gidan." Daga haka ya kulle ƙofar ya dawo cikin falo. Plate ya ɗauko a kicin ya ɗebi kuskus ɗin da ke cikin flask ɗin ya buɗe na miya ya ɗiba. Sannan ya rufe ya hau da ruwa da kofi da spoon ya haura sama. Ɗakin da Jasmine ke ciki kwance ya ganta a ƙasa ta takure waje ɗaya tana bacci. Ya shigo ɗakin ya ajiye abincin hannunsa ya ce, "Jasmine." Sau uku ya kira sunanta ganin bata tashi ba ya durƙusa gabanta ya ɗan taɓa ta. Buɗe ido ta ta miƙe zaune da sauri ganinsa ya yi mata murmushi ta sunkuyar da kai ya ce, "Me yasa baki kwanta kan gado ba?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ɗauko darduma ya shimfiɗa a ƙasa ya ce, "Da wannan." Miƙewa ta yi ta zauna. Kan darduma ya ajiye mata abinci da ruwa a kai ya ce, "Ga abincinki." Kai ta gyaɗa mishi ya ce, "To ci mana." A hankali ta ɗau spoon ɗin ta ɗibi abincin ta kai baki tana kallon shi. Murmushi ya mata yana kallon yadda take tauna abincin. Ya ce, "Kina son shi ko?" Kai ta gyaɗa mishi ya miƙe ya ce, To maza ki cinye kafin in dawo." Daga aka ya fita daga ɗakin ta bi shi da kallo. Ko da ya dawo zaune ya same ta ta tura abincin gabanta ta yi jigum ya ƙaraso ya durƙusa gabanta ya ce, "Baki ci, baki ci kuma?" Ta girgiza masa kai a hankali ta ce, "Na ci." Ya ce, "No, kaɗan kika ci." Spoon ɗin ya ɗauka ya ɗiba abincin ya kai mata baki, a hankali ta buɗe bakin ya zuba mata. Haka ya dinga bata har abincin ya rabi ta kau da kai ta ce, "Na ƙoshi." Ajiye spoon ɗin yayi yana kallon ta ya ce, "To tashi ki je ki yi alwala ki zo ki yi sallah." Miƙewa ta yi ta nufi toilet ya ce, "Baki cire hijabin naki ba." Dawowa ta yi ta cire hijab ɗin ta ajiye ya bi ta da kallo har ta shiga toilet ɗin sai dai ba ta rufe ƙofar ba. Miƙewa ya fita ya koma ɗakin shi, lokaci-lokaci yakan ɗan leƙo ta. Tausayinta kawai yake ba kaɗan ba, barin yadda ya lura duk a tsorace take. Ana kiran sallar magariba ya shigo ɗakin bai ganta ba. Kiranta ya shiga yi amma shiru ya juya ya fita ya sauko downstairs. Kicin ya same ta tana wanke ɗan plate ɗin da aka ɓata. Ya tsaya bakin ƙofa yana kallonta, da sauri ta juyo a tsorace. Waro ido ya ce, "Um." Hankali ta ce, "Wanke-wanke nake." Murmushi ya mata yana gyaɗa mata kai ya juya ta ci gaba da wanke plate ɗin ya ce, "Me za ki ci ne?" Ta juyo ta ce, "Supper." "Me za ki ci ne for supper?" Ta juyo ta ce, "Supper." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, dinner." Ta ɗan langwaɓa da kai a hankali ta ce, "Na ƙoshi." Waro ido ya ce, "Me kika ci?" Juyawa ta ta ci gaba da wanke-wankenta.
Har ta gama yana tsaye bakin ƙofar ta juyo tana kallon shi. Murmushi ya mata ya fita daga kicin ɗin. Ta bi bayansa suka haura sama ya ce to ki sallah. Kai ta gyaɗa masa ta shiga ɗakin da take. Shi ma ya shiga nashi. Ana idar da sallah ya tafi siyo masa abinci. Ajiye abincin ya a falo bayan ya dawo ya zauna ya jinginar da kansa jikin kujera. Can ya miƙe ya shiga kicin ya ɗauko plate ya ɗau take away ɗaya ya juye ya sa spoon. Ya ɗau ruwa ya tafi sama. Zaune ya same ta bakin ƙofar ɗakin tana ganin shi ta miƙe tsaye ya ce A hankali ta ce tsoro nake ji kallon ta ya tsaya yi. Kafin ya shigo ɗakin ya ajiye mata abincin hannunsa ya ce to zo ki ci abinci. Ta karaso ta zauna inda ya ajiye mata abincin binsa da kallo ta yi har ya fita sai dai bai rufe mata ƙofar ba har zai shiga ɗakinsa ya tsaya ya kalli ɗakin Humaina. Ƙarasawa ya buɗe ƙofar zaune ya ganta can ƙarshen gado kanta haɗe da gwiwa. A hankali ya ƙarasa kusa da ita ya zauna ya ce, har yanzu kuka kike ko? Miƙewa ta yi za ta bar wajen ya fusgo ta ya ce, na zaki. Ta fashe da kuka sosai rungume ta a hankali ya ce, ki haƙuri. Za ta tafi gobe tunda ba ki so. Ɓoye fuskar ta a jikinsa tana kuka a hankali ya ce, to ba na ce ki haƙuri gobe za ta tafi ba. Muryar tana rawa ta ce, to wace ce ita? Ɗago kanta yana kallon ta can yake. Ya ce, oke zan gaya maki ko wace. Janye ta a jikinsa ya koma baya yana kallon ta ya ce, amma fa dogon labari ne. Sun kuyar da kanta ta yi. Nan ya fara bata labarin yadda ya haɗu da Jasmine har zuwa wannan lokacin. Kallonsa kawai take ko ƙiftawa babu bata kuma ce komai ba. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, tana da samun memorinta yanzu a hankali yana dawowa. Idan Allah ya yarda za ta koma gun iyayenta. Ita ɗin abin tausayi ce. A yanzu ba ta da kowa sai mu da muka taimake ta. Ɗauke kai Humaina ta yi matso kusa da ita ya ce, baki ce komai ba. Turo baki ta yi ta ce, to ka kai ta gidan Sal Amin mana. Murmushi ya ce in tambaye ki. Ta ɗago kai tana kallon shi ya ce, wai kishi na kike Umaina? Haɗe rai ta yi ta ce kamar ya, saboda me zan yi kishinka? Ya ce to me yasa ba ki son ta zauna a nan? Ta ba baki ta ce ta zauna mana ina ruwana. Kawai abin da na sani ka kai ni makaranta sati mai zuwa. Murmushi ya miƙe ya fita daga ɗakin. Abinci ya ɗauko mata ya ajiye a ɗakin ya ce ga abinci. Ko kallonsa ba ta yi ba ya fita daga ɗakin. Ƙarfe 9 da wani abu ya miƙe daga kwancen da yake ya fita zuwa gun Jasmine. Zaune ya same ta bakin ƙofa ta yi jigum ya ɗan buɗe ido ya ce, kina nan har yanzu? Miƙewa tsaye ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, ni kaɗai zan yi bacci a nan. Kallonta kawai yake ya ga hawaye a idonta. Girgiza mata kai ya ce a'a ba ke kaɗai za ki kwana ba ina zuwa. Daga haka ya fita ya shiga ɗakin Humaina. Zaune ya same ta ɗaure da tuwar gaban madubi ya haɗe rai ta ce, kaya zan sa. Ya ce ai ni ma ban hana ki ba. Marairaice masa ta yi ta ce ka fita please. Ƙarasowa ya kusa da ita ta miƙe da sauri ya ɗan buɗe ido ya ce me kamar za ta yi kuka ta ce ka fita. Ƙarasowa ya yi kusa da ita ta miƙe da sauri ta ce please ka fita. Ya ce shikenan zan fita amma abokiyar kwana zan kawo miki. Kallonsa ta yi da sauri ta ce kamar ya ce ku kwana tare da yarinyar please. Da mamaki take kallonsa ta ce mu kwana. Matsowa ya kusa da ita ta koma baya da sauri ta ce wayyo ya eje ka fita please. Ya langaba da kai ya ce to in kawo miki ita. Ya masa kai ta yi da sauri. Ya murmushi ya juya ya fita ta bi shi da kallo. Sai ya samu Jasmine a ɗaki tana ganin shi ta nufe shi da sauri ta juya masa baya ta ce cire min abin. Kallon zip ɗin kawai yake yi daga sama zuwa ƙasa na kusan minti 1. Ta juyo a hankali tana kallon shi. Ƙifta ido ya da sauri ya ce na'am. A hankali ta ce ban iya cirewa ba. Mami da Farida suke cire min.
Gyaɗa mata kai ya shiga yi kamar kadangare. Ta kuma juya masa baya, ya yi baya da sauri ya ce, "Ok, mu je a cire miki, ni ma ban iya ba." Daga haka ya nufi ƙofa, ta bi bayan shi ɗakin Umaima ya shiga, ita ma ta shiga. Sai uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.